Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Sati ɗaya da yayi Hajar, mamar ta ce za ta je ganin gida, amma ba da ita za ta je ba, za ta bar ta a wajena, domin in ta tafi da ita rigima za ta na mata idan ba ta ganina. Ɗaukar Hajar na ita kuma ta tafi. Tafiyar ta da kwana 10 ya kamata ta dawo, amma har wata guda shiru. Matsa masa na yi na ce ya bi ta ya gano ko lafiya. Da ƙyar dai ya bi ta, amma da ya je sai aka ce masa ta ma zo ba. Cikin mamaki da tashin hankali ya ce musu watan ta ɗaya da tahowa fa. A nan su ma hankalinsu ya tashi, aka shiga bincike, amma har wata 6 ba amo ba labari. A gidan nan kowa ya shiga tashin hankali, sai dai Maimuna ko a jikinta. Da na gama tana murna ne ya sa ni farfaɗa mata magana, na ce ta bi duniya a sannu. A nan ne ta faɗa mini da ma mun daina neman ta domin ba mu isa mu ganta ba. Ita ce nan ta kaɗa kanta duniya, kuma ta ce ko na faɗa masa abin da ta ce ba yarda zai yi ba. Ni kuwa ban daddara ba na faɗa masa, sai ya ce wai akan kishi take shi yasa ta ce haka. Ina jin haka na fawwala wa raina yin addu'a Allah ya sa a ganta, kuma na ci gaba da riƙon Hajar. Hanif kuma an maida shi gidan jiya dama. Da yake na san duk shirinta a kansu, shi yasa auren Hajar na zuwa ban yi wata ja in ja ba. Haka Hanif tun da aka yi auren Salman nake masa addu'ar Allah ya shirya shi, shi ma ya auren nasa zai ƙara samun nutsuwa. Wannan baiwar Allah da kuke gani, to Salman ne ya samo ta a can Ghana, shi ne nan ya taho da ita da ƙyar domin ba ta a nutsuwarta. Yaron nan ko da ya zo da ita bai faɗa wa kowa ba, suka je suka samu baban Farida, shi ne ya kai su gidan wani mai magani can Niger State. Yaran nan suke ta kula da ita har shekaran jiya da malam ya je da kansa ya taho da ita ya ajiye ta a gidansa. To ashe Allah ya yi ma za ta shigo gidan nan a kwana kusa. A shekaran jiya da yake faɗa mini na ce ta yaya ya gane ta, ya ce hoton sallah da aka yi tun suna yara, to yana nan a wajensa. Kusan kullum yana kallon ta domin yana son ta, saboda a yarintarsa ta nuna masa kulawa. Albarka na saka masa, sannan ya ce kawo ta, ba tare da sanin wannan abu zai faru ba na kawo ta yau ɗin. To kun ji, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Hajar na da shekara 3 a duniya na haifi Ummu Salma, amma yaran na kiranta Salma. Ban jima da haihuwar ba abban ku ya zo ya ɗauke Hajar tare da tattare kayanta ya kai ta wajen Maimuna. Na ji ciwo da haushi tabbas, amma ban tanka ba saboda a sannan baba baya raye, haka zalika Alhaji. To wajen wa zan je kenan? Kawai sai na bar su. Daga haka a gidan nan kowa yake sabgarsa a tsakaninmu, sai dai ta riga ta gama ɓata dukkansu a kanmu, ta nuna musu ba ma son su, ta nuna musu muguwa ce ni, asiri nake yi musu, ta nuna wa kowa ita ce matar abbanku ta farko, amma komai a ne. Ta nuna wa kowa na mallake abbanku, shi yasa baya kula ta kamar kowace mace. Kai abubuwan dai ba za su lissafa ba. Daga baya ne hankalina ya fara tashi ne da na lura kamar Hanif na shaye-shaye, Hajar kuma ƙawayen banza da samari, kuma da yawansu yaran ƙawayenta ne. Na fara yi wa Hanif faɗan ya bar abokan banza ne a sanda sun riga sun gama shigarsa, kuma har da laifin ita uwar tasu domin ita ke ƙara assasa abin nashi. Tabbas na san ina yin addu'a akan Allah ya shirya mana yaranmu baki ɗaya, amma na san da hannuwa abin da Hanif da Hajar suke kuma hannunta ne. Salman a rayuwarsa tun yana ɗan yaro banda ya samu aboki to babu wanda yake so sama da Hanif, amma ko ɗakin Hanif Salman ya je sai ta zazzage shi, ta koro shi, kuma ta gaya wa Hanif ɗin ya rabu da shi domin a kansa ne abban ku baya son sa. Wannan abu ya yi wa Hanif tasiri sosai har kuwa kuka girma. Haka zalika Zainab da Hajar ba sa son ko wajen Salma ta je, ita kuma ga naci. Akan bibiyar Hajar har daga bene matar nan ta zuga Hajar ta turo Salma. Salma, nuna musu bayan hannunki na hagu inda kika kare, har sai da ƙashin ya faso fata. Wani irin zabura Hajar ta yi na shiga uku, ‘yar uwar tawa dafa ta Salma ta yi, sai ta juya suka rungume juna suka ƙara fashewa da kuka. Ki bar kuka Hajar, ai ba ke kika turo ta ba, saka ki aka yi. Bayan girma ya gama kama ku ne Allah ya fara ganar da abban ku, a nan ya fara canzawa yana gyara kuskurensa na baya. Ni dama ba wai riƙonsa nake ba, kawai dai bana tunkararsa in ba shi ya ce da ni Wancan zo ba. Sa'ad da duk kuka kammala karatu ne hankalin abban ku ya tashi, saboda matsayi ya zo masa, kuma babban ɗansa ba mai nutsuwa ba. Haka yasa komai sai ya janyo Salma, madadin ta nuna masa ya bari ko ta nuna wa babansa ya tsawatar masa, a'a, sai ma take ƙara rura wutar ta hanyar nuna masa kawai ma bai ɗauke shi a matsayin ɗa ba, Salman ne kawai ɗa a gidan. Cikin ikon Allah, rayuwar mulkin abbanku na da shekaru 2 nutsuwa ta fara zuwa ga dukkan yaran, har kuwa Zainab wadda uwarta take cutar da rayuwarta a ɓoye bayan tsanar sarari, wadda dukkan mai hankali in ya ga yadda uwar ke mu'amalantar yar to ya san babu so a nan. Allah ya yi wa rayuwar Farida albarka, domin sanadin aurenta ne ya sa Hanif fara tunanin to shi wata ma irin rayuwa yake yi ne, ga ƙaninsa nan ya fi shi komai na rayuwa, wai har ma da aure. Na yi farin ciki mara misaltuwa da na wayi gari na ga Hanif na mini magana, haka Hajar ma duk sun ɗan ji wani sirri ne daga wajen uwar na abin da nake musu da take ƙirƙira, ba wai da gaske ba ne ina musu. Ban kyare su ko hantarar su ba, domin hatta Zainab ranar da ta fara nuna ni uwa ce a gare ta, ji ne na zuba ruwa a ƙasa na sha. A baya uwarta ta mayance akan dole sai ta auri mai kuɗi saboda ra'ayinta kenan, shi kuma wanda ake ra'ayin a kansa ko a farce baya kawo ta. Cikin amincin Allah ya ganar da Zainab akan ta fai ta kanta, domin burinta ba zai taɓa cika ba. Da Zainab ta gane ta nemi botsarewa mahaifiyarta, sai mahaifiyar ta nemi duk yadda za ta yi ta kassara rayuwarsu dukkansu ma, saboda a lokaci guda suka juya mata baya. Sai dai cikin yardar Allah duk abin da take musu Allah yake wargazawa, kai a cikin taimakon rayuwarsu har da 'yar wannan Salmar, domin da babu Salma da yanzu Zainab bata yi aure ba, saboda abin da uwarta ta shirya mata. Kuma haka Hajara da Hanif kowa ya yi tunanin a yadda aurensu ya zo kawai Allah ne ya kawo, ba wai shiri ba, domin na san duk shirinta a kansu, shi ya sa auren Hajar na zuwa ban yi wata ja'in ja ba, na san zai ƙara samun nutsuwa. Hanif da yake ta zuba kuka kamar mace ne ya ɗago ya kalli Hajja. Babu komai Hajja, tunda dai Allah ya yi ma za mu ɗan gana da ita, to mun gode Allah. Salman mun gode da har ka iya riƙe ta a ranka kuma ka ganta sannan har ka nema mata lafiya, mun gode sosai. Farida ke ma mun gode domin mahaifinki dukkan kai ba, zan je kuma gida na yi godiya. Girgiza kai Farida ta yi, babu komai yaya. Dafa kafaɗarsa Salman ya yi, bro mahaifiyarka fa mahaifiyata ce, don haka abin da ya kama zan waje to fa zan yi wa mamashi, saboda haka sharce wannan lamarin, gobe ma ina ga aurenta zan mayar kawai. Dakuwa Abba ya watsa masa, ni za ka yi wa aure Salmanu? Wuya yayi a bayan Farida yana dariya. Hajiya Mama yayar Momi ce ta sauko a kujerar da take tana sharar hawaye, kawai dai ta gurfana alamar neman yafiya amma fa ta kasa magana. Abban ne ya yi magana, Hajiya ki kwantar da hankalinki, dan Allah ki daina kuka gaban 'ya'yanki, duk abin da kika ga ya zo da irin wannan a rayuwa to Allah ma yana son mutum ne, saboda haka ki daina damun kanki, komai ya wuce. Girgiza kai ta, wallahi Alhaji iyayenmu ba su san abin da Maimuna ke aikatawa a ɗakin aurenta ba, gara ma ni ina ɗan sani, kuma ita wadda ta yi sanadin auren Maimuna ta sha kanta ma ashe, dan Allah ki yafe mana, kuma yanzun nan Maimuna za ta bar gidan nan sai ta je ta girbi abin da ta shuka. Tunda ta fara magana ba wanda ya sai yanzu Hajja ta ce a'a ba za ta je ko ina ba, ai a baya mijinta ya riga ya san halin nata amma bai kore ta ba, bai kyamace ta ba, hasali ma ita ke rura kyama a tsakaninsu. Hajiya komai da ‘yar uwarki ke yi mijinta ya sani, kawai ya bar ta ne domin an kai matakin girma da zama da juna ya zama dole. Shiru kowa domin duk baki iri na Zainab yau babu shi. Wani irin baƙin ciki da tuƙuƙi ne kawai ke tasowa a cikin zuciyarta da kuma kanta. Ƙila da za a zuba mata ruwa a wannan hali to hayaƙi ne zai tashi jikinta. Hannayen maman su Hanif Zainab ta kama ta ɗago su ta ɗora fuskarta a kai, zuciyarta na ta kuɗi na rashin fitar, domin fa dama Zainab ba iya bushewar jiki take da shi ba har ma da na zuciya, saboda kowa na gidan nan yana kuka har Salman, amma fa ita banda ita. Kai ba fa ƙaramin abu ne yake saka Zainab kuka fa. Dama tun tana yarinya ita ko irin kukan yaran nan ba ta yi, sai dai ta samu abu ko ma menene ta make shi, to a nan fushin nata zai sauka. Ɗagowa ta ta kalle ta, ta ga ita ma ita take kallo, kawai ta yi murmushi, murya can ƙasa ta ce, Abuwa ce. Cikin sauri Salman ya matso kusa da ita. Mama, kina iya ɗaga harshenki? Kai ta ɗaga masa sannan ta ce, na san wannan Zainab ce. Rungume ta Zainab ta yi cikin farin ciki, wato ta tuna ta amma bata tuna ma 'ya'yanta ba. Kenan duk yadda aka yi suna yara tana mu'amalantar ta sosai. A sakaye Hajja take kallon Momi tana tunanin ya kamata ta yi magana, amma ta ga matar nan ta ɗauke kanta gefe. Murmushin zuciya Hajja ta yi ta kalli su Zainab ta ce, Zainab, ku shiga da ita part ɗina ta huta kun ji. Ta faɗa tana miƙewa, dama Abba ya san halinta. Muddin ta gama abin da take a wuri to fa ƙarawa gaba take ba ruwanta. Tana fita kowa ya miƙe domin a part ɗin mai gidan a gidan ake ba na kowa ba, ballantana a ce wani abu. Kowa haka ya fita aka bar Momi da yayarta da gwiwa sake. Shi ma sai ya miƙe ya yi ciki domin ba shi da abin da zai ce musu, su ma kuma haka. Jiki sanye Hajiya Mama ta kalle ta, sai ki tashi mu wuce ke ma tunda zuciyarki dai ba mai sauƙi ba ce. Kina ji aka yi komai aka gama, madadin ko 'yar yafiya ki nema baki iya ba. To Allah ya sawwaƙe miki. Tana kaiwa haka ta yi gaba sannan ta taso ta biyo ta. A ɓangaren Hajja ma dukkansu suka taru a kanta, duk da bata maganar sosai amma tana nuna ta san me suke yi. Zuciyar Hanif da Hajar tas take da farin ciki, sun ɗebe baƙin cikin baya da aka loda musu sun watsar. Hasali ma tun a falon Abba babu wanda ya kula da sabgarta. A wannan rana an yi kwanan farin ciki a wannan gida. Shigar sallar azahar gidan mai girma gwamna ya fara ɗaukar baƙi daga ko'ina. Ɓangaren da aka yi domin haka dama ma'aikatan sun daɗe da fara gyara shi. Farida Hajja ta kira ta zaunar, sannan ta kira Farida. Na'am Hajiya Hajjar mu. Murmushi ta yi, ki daure a bikin nan, ko me zaki ji kuma ko me za a zo a same ki a ce ko a zo a ga ɗakin ki, kar ki kula kowa, in mutum ya miki magana kar ki masa. Waɗannan baƙin ba dangi ba ne, dangin abban ku ne, kuma da yawa sun kawo 'ya'yansu a bawa Hanif da Salman, da ni da ubansu muka ƙi. To kin ga kenan muddin aka ganki za a yi magana. Kai ta ɗaga, kar ki damu Hajja, babu abin da zai faru insha Allahu. Madalla Farida, amma dai kin sanar wa umman naku da su Mansura ko? Duk na sanar musu, za ki ga baƙi da yawa ma, domin kin san baban Farisa ne baban ango. Kamar ya au Abba bai gaya miki shine ya haɗa auren ba? Dariya Hajja ta yi, ina na sani, to ko ya faɗa ma ban fahimta ba. Masha Allahu, ki ce manyan baƙi suna da yawa, to Allah ya kai mu ya kawo su lafiya. Amin ta ce. Hajjan ta ce ta yi tafiyarta part ɗinta ta koma suka ci gaba da sabgar su. A part ɗin Momi ma ya Hajiya Mama ke motsi, ita dai Momi ta zama ba mai nadama ba, ba mai kuka ba, kuma ba mai yunƙurin yin wani abu ba. Ganin haka ya sa ta yi watsi da ita kuma ta kira can ‘yan uwanta ta sanar musu a tattaro a zo bikin Zainab ɗin duk da lokaci ya ƙure. Kwanakin sati haka suka gangara har yau Alhamis. Tun sassafe na sami kiran Abi, nan na bar mai gidan bisa gado, wai wallahi yau bai fita da wuri tunda Hanif ma yana zuwa ofis ɗin, kuma irin aikin da yake yi shi ma shi yake yi. To kuwa yanzu sai dai su raba shi ma samu sauƙi ai. Can falon da na same sa yana zaune, ni ma na zauna ƙasa wajejen ƙafarsa. Bayan na gaishe shi ne ya miƙo mini wasu takardu tare da cewa, wannan takardun kowa zaki bawa kuɗi ki yi signing ki bayar a kai kowane banki, idan kuma turawa zaki bayan kin sa za su baki wani waje a saka passport sai ki saka wannan. Sun yi hakan ne akan kuɗin da ya haura miliyan. Kai na girgiza, na gode sosai Abi, Allah ya ƙara girma. Ni ne da godiya yarinya ta. Ban jima ba na tashi na koma. Yana gani na da takardu, lalle yar babanta, ku ba ku da aiki sai maganar kuɗi ke da Abi. Dariya ne ina cire hijabin jikina. To yaranka fari tas, Allah ya so ni ma da kuɗi na dai. To mu me ka ji mun ce ma? Ai gani na yi kuna yi wa mutane wani gani gani. Baki na dafi, Abi ɗin saurin tashi yayi a gadon. Kar fa ki mini sharri kuma. Dariya na fashe da ita. Duk na ji, yanzu dai zan je wajen Farida kuma ina so mu tafi da Nazifa ta kai yaron nan asibiti a masa allurar rigakafi, amma gida za ta dawo ita. Kai ya sunkuyar, to ranki ya daɗe, duk yadda kika ce. Dariya kawai na juya. Ka tashi ka kusa makara fa. Sakowa yayi a gadon, wallahi kuwa da da aikin gobe za mu yi saboda ba za mu je ba. To ka gani, bismillah ga ruwan ka can, bari na ƙarasa haɗa abinci ko dan mai jegon mu. Na fita shi kuma yana faɗin, ke ma kin kusa fara jegon. Ina jin sa na masa shiru. A falon ƙasa, wai Suwaiba, sai ina jin kamar kukan jariri a gidan nan. Hajiya Mariya take magana da 'yar aikinta. Iya Hajiya, matar mai gidan ce ta yi baƙuwa, ai shine ta tambaye ki za ta ajiye.
Ta. Oh, kin gama na manta, Allah sarki, yaushe rabon gidan nan da motsin yaro? Insha Allahu an kusa samu a Hajiya, Allah ya sa Suwaiba. Hajiya Rabi'a da ta shigo falon ki sanyaye ce ta zauna can gefe tana harɗe ƙafa, amma kana kallon ta kasan tana cikin damuwa sosai. Hajiya Mariya ce ta kalle ta, a ranta ta ce, "Wannan mata akwai jin kai," amma damuwa da yake ba ruwanta da jin kanka ta nuna a fuskarta. Dan muskutawa ta yi, "Hajiya babba, ya aka yi ne naga kamar an ɓata miki rai?" Kai Hajiya Rabi'a ta girgiza. "Ki bari kawai, wani abu na aikata kuma yanzu nake da na sani wadda ta zame mini ƙiya." Har Hajiya Mariya za ta yi magana sai ga fitowar mai gidan. Shiru ta tana sallamar Suwaiba, wadda dama tun kafin a sallame ta ta nemi ficewa. Zama suna gaishe shi, ya amsa cike da fara'a. Hajiya Rabi'a ce ta fara magana, "Yallaɓai, a yi mini afuwa, ka tuntuɓi adires ɗin da na baka?" Shiru yana tunanin ta ina zai fara faɗa mata. ‘Yar tata ma watanni 5 kenan ba a ganta ba. Da ƙyar da ya ɗago kai ya kalle ta. "Ki yi haƙuri, na je tun a washe garin ranar da na karɓi adires ɗin, amma yarinyar nan wata 5 kenan ba a ganta ba." Wani irin zabura ta ta miƙe, sai ga ta a ƙasa ta faɗi. Cikin sauri Hajiya Mariya da Hajiya Atika mai fitowa yanzu suka yo kanta suna ba ta haƙuri. Kuka ta shiga yi mai ban tausayi, tana mai jin haushin kanta da ta bar ‘yarta ƙarama a hannun waɗanda ba za su kula mata da ita ba da gaskiya. To wai ma menene amfanin irin wannan zuciyar? Gashi nan ta kai ta ta baro ta. Ita ba wani ɗan ba, ballantana ta ce za ta gani ta ji daɗi madadin wata. Da ƙyar dai suka samu ta nutsu har Abi ake mata nasiha, kuma ya ce ma amso hotonta dan yana so ya yi bincike. Sallama da nake musu ce ta saka suka juyo suna amsawa. Durƙusawa na ina gaishe su, amsawa suka yi. Abi yana cewa, "'Yata, ina kika samo yaro?" Dariya na matsa na miƙa masa shi. "Ka gansa nan Abi, gwanin ban tausayi shi da mamarsa. Sa Mansur ya tsinto shi ne ya kawo ta, wai ta gama dawowa hayyacinta kafin a nemo danginta." Subhanallahi, mutane ba su da kirki wani lokacin. Yanzu menene abin sakaci da mace mai ciki har ta bar gida ta je ta haihu a wani wajen? Ya faɗa yana amsar Amir. "Masha Allah, ga yaron, tubarkalla. Ina mamar?" "Tana nan fitowa." Maganar tata ma ta daidai da fitowar tata. Ganin mutane ya sa ta ƙaraso a tsorace, ta sunkuya a gefe, hannunta sai rawa yake. Gaishe su ta shiga yi suna amsawa. Abi ne ya kalli wayar hannunsa wacce yake niyyar miƙawa Hajiya Rabi'a. Ya ƙarewa hoton kallo, sannan ya kalli yarinyar da take sunkuye a wajen. Ita ce tabbas, amma shi ai ba su faɗa masa tana aure ba, ballantana yaro. To ko ba ita bace, domin ta yaya za a aurar da 'yar shekara 15 kuma har ma ta haihu in ba hauka ba da mugunta? ‘'Yata da ya faɗa ne ya sa na ɗago. "Na'am Abi." Wayar da yake miƙowa na amsa. Kallar mini da kyau, dan idon 'yar 20 ya fi idon ɗan sama da 60 gani. Ta jikin wannan hoton ba wannan yarinyar ba ce? Kallo ɗaya na yi na ce, "Ita ce mana Abi, ka san ta ne dama?" Cikin sauri da murna Abi ya ce, "Ga 'yarki nan Hajiya." Wani irin juyowa duka suka yi, ita kuma ta ɗago kai tare da fito da ido tana kallon su. "Ita ce," Hajiya Rabi'a ta faɗa da ƙarfi tana miƙewa. "Wallahi ita ce Alhaji Nazifa, Nazifa, Nazifa." Ita dai Nazifa ta yi ƙuri tana kallon uwarta wadda tsakaninta da ita sai a hoto, yau ga ta a gabanta. Ni dai baya na za riƙe da waya ina kallon ikon Allah. ‘Yar Hajiya Rabi'a kuma. Mansur ne ya katse wa kowa mamaki da maganarsa. "Lafiya dai Farisa?" Cikin mamaki na ce, "Wai Nazifa ‘yar Umma ce," na faɗa ina nuna masa Hajiya Rabi'a. Haba, ba sai ya kama masifa ba, abinka da Hausa bata ishe shi ba. Yanzu dama kina da yarinya a raye baki taɓa neman ta ba. Shekarar ta 14 a duniya aka mata aure, tsabar mugunta kuma ta samu ciki aka kasa kula da ita. Daga ƙarshe ma aka koro yarinyar nan titi ta cikin wata 7. Allah ma tun da ƙanwata ce sai na yi ƙarar su. Ikuwa Hajiya Mariya ta faɗa. "Ku dakata, ku dakata," Abi ya faɗa. Cikin sanda Nazifa ta matso ta rungume uwarta domin share tantama. Shiru kowa ya har Abi ɗin, banda Mansur wanda shi sai huci yake yi, domin shi kaɗai ya ganta a yanayin da duk mai imani ya ganta sai ya girgiza. Abi ne ya ce, "A ina ka samo ta Mansur?" "Na je gidan sati 3 da ya wuce, amma ba su ce mini akan tana da aure ba. Kawai cewa suka yi ba ta jin magana, an kai matsayin da ma wata 5 kenan ba a san inda ta gudu ba." Dole su ce maka ba ta jin magana mana, tunda suka kasa riƙe ta, ubanta ya wasarere da rayuwarta. Ai dama uwa ba ta da haƙƙin riƙe yaro, musamman in ya kai Munzali. Umma ba ta da laifi, su ne masu laifi. Abi, ka san a Ina na ga yarinyar nan? Wata unguwa mai shegen nisa Ashraf ya ja ni, wai filaye ya siya a wajen, shine zai kai ni wakilcinsa. Ina can ne na samu kiran Abban Farisa, inda ya ce na zo ne, sai na ga kusa ne da wajen da nake, shine na bar Ashraf ni na wuce. Abi dare ne fa, an yi sallar isha, jikin wani kango muka ganta a durƙushe, wata mata a kanta, sun rasa yadda za su yi. Tsayawa muka yi, kai a tunaninmu ko uwa da ya ne, ‘'yarta ke naƙuda. Mota na bayar na ce su kai ta asibiti, mu in mun gama sai mu biyo ta ta. Bayan na gama da Abi ne sai muka koma asibitin. A nan direban ke ce mini wai yarinya aiki za a mata a cire ɗan cikin, wai ya mata girma kuma ba ma za ta iya haihuwarsa ba, in kuma aka bar ta da shi to dukkansu za a iya rasa su. Gashi matar da ta kawo ta ma ba uwarta bace, irin manyan 'yan duniyar nan ne masu zaman kansu. Yanzu haka ta ce wai ta je gida za ta dawo, kuma ana maganar operation, kuɗin har 300,000. Ba tare da na gama ji ba na shiga asibitin, na ce ƙanwata ce wadda aka kawo. Nan na biya na saka hannu aka shiga da ita. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu
Kowa ya taɓa ki ba.